Nan ka ce maganar sira. Shi Malam Jafar ya lizimta muku malaman ku da zai kawo maganar cewa yayi da ku da mu duk mun yi imani da wannan littattafan na koyon addini ne.
Haka ne.
Amma salaha ta addini kuma ba abin da ba su shigo da ita ba.
Ba haka ba ne.
Haka ne.
Ba haka ba ne.
So ina jin ka.
Ina babin tafsirin azumi a cikin wayannan littattafan? Babin tafsirin azumi da ba tafsirin azumi da ake yi, ina babinsa a cikin littattafan?
Tafsiri ni a waje na bidiya ce, ban taɓa zama a tafsiri na ce da zan yi tafsiri a Ramadan ba.
To shi Malam Jafar ɗan biɗa ne kenan tunda yana yi.
Maganar Malam Jafar batta magana ne muke ta maulidi.
A'a. A'a, yanzu to tsaya, tsaya, yanzu tsaya, tsaya, yanzu tsaya, yanzu to tsaya in tambaye ka dan mu samu
Ina zuwa ne
A'a, tsaya mu samu, bari mu samu topic ɗin da za mu tsaya, tsaya mu samu topic ɗin da tsaya mu samu topic ɗin da za mu tattauna dan
Wasallam abin da ya faɗa shi muke koyi.
Tsaya mu samu topic da za mu tattauna. Tsaya, tsaya mu samu topic kan mu tafi haka. Kaga ban san me za mu tattauna ba kai. Ni kaga tunda kai mun maganan Malam Jafar, kaga sai in zaci topic ɗin jiya za mu tattauna. Idan kuma ba topic ɗinsa za mu tattauna ba, to sai mu aje batunsa, sai mu ɗau topic ɗin da za mu tattauna. Kaga sai in san me za mu tattauna. Amma idan topic ɗin Malam Jafar ne ka kirawo ka bashi kariya, to kaga sai in gaya maka tambayoyin da na yi guda biyun jiya na ce a amsa, sai ka amsa. Idan kuma ba shi ba ne, sai in bar tambaya ta, sai ka faɗi topic ɗin, sai a ji menene abin da za a tattauna.
Abin da kai magana gurgun su akan magana fikihun nan kai kuma da sira.
A'a, ni ina da tambayar da na yi jiya kuma baka ɗauko ta zaka ban amsa ba. Idan ita zaka ban amsa yanzu, sai in faɗa maka ka ban amsa. Idan kuma ba ita bace ba, sai ka faɗi topic ɗin da ka kirawo mu tattauna a kai.
Ka ce tambayar da kai shine ka ce shin duk abin da wayannan malamai na fikihun da ba su kawo a cikin littattafan su ba, shin ba addini ba?
To ba na amsa, ba na amsa yanzu. Na yayi wato ba na amsa.
Kawai ita ce tambayar da kai ko?
To eh, ta ɗaya kenan, akwai ta biyu. Ta ɗaya kenan yanzu, ba na amsa.
Ita ka dogara da ita.
A'a, tambayoyi biyu nai in ka ji sosai, bayan ita na ƙara bin wata. Shine na ce yanzu bara bana amsar wannan ɗin, sai in faɗi ta biyun, kaga sai mu tattauna a tsari kenan.
Eh.
Yawwa, to ba na amsa yanzu. Da abin da babu a wayannan littattafan ya zama ba addini ba?
Eh, maganar da Malam Jafar yayi.
A jabatun Malam Jafar ɗin yanzu. Kaga
Dole ne a yi magana, ai kai magana kansa.
A'a, tambayar ai ka yi ta yanzu, kakka koma baya, kakka koma baya, tsaya ba da amsa. Da abubuwan da ba sa cikin littafin nan ba addini ba ne?
Hoton ka sa kai magana.
Yawwa, to ai yanzu kuma ka gane tambayar, hotonsa ƙyale shi, an gama yanzu. Tambayar da na yi ita ce, a'a, kaka gudu, tsaya ka ji. Ba na amsa, shin abin da babu a littattafan nan guda shida na fiƙihun Malikiya ya zama ba addini ba? Ba na amsa, kakkai wani gurin.
Shi abin da ya lizimta muku shine shin waye rubuta Ahlari? Ku kuke tinkawo cewa malami ne na ɗariƙa. Waye rubuta Ashimawi? Malami ne na ɗariƙa.
To din me ya kawo wannan maganar?
Ya kai
To din me ya kawo? Jiya ni duk ban yi wannan maganar ba. Ni abin da na yi magana tambaya biyu na ajiye, gashi ka kawo ɗaya kuma ka ƙi ka ban amsa. Saboda ka san in ka bani amsar in ka ban amsa kuma tambayar da za ta biyo baya abin ba daɗi.
Kawai dama hayaniya ce aikin ku.
To na gode.
Tattauna ba.
To na gode.